Gwanin Na Iya, Episode 4, Episode na huɗu. Kamar yadda barista ya saba da ƙwarewa a aikinsa, a wannan karon ma ya taka rawar gani. Cikin wata ɗaya aka zauna shari'ar Gwani har so biyu, sannan aka ɗaga ta na tsawon watanni 2. Wannan jan shari'ar ya sake ba wa su barista damar faɗaɗa bincike da taskance bayanai masu bayar da mamaki waɗanda ba su taɓa zato ko tsammani ba. Maimuna ma da kanta sai da ta ji sha'awar cewa da ma har yanzu a harkar shari'a take, ba ta saki layi ta kama siyasa ba, da babu abin da zai hana ta zamowa ɗaya daga cikin lauyoyin Gwani duk da tantirancinsa. Amma tana ji tana gani ta zama 'yar kallo kawai, kuma yanzu shari'a ta zo mata a bazatar da komai ƙinta da tantiranci, to labaran ciki dai sun shafe ta. To ana jibi za a sake zaman kotu domin ci gaba da sauraron shari'ar Gwani. Barista da Maimuna suka zauna tattaunawa, suna jinjina wa kansu bisa abubuwan da suka samo masu bayar da sha'awa. Barista ya karanto nasa rahoton daga ɓangaren Gwani da matarsa Asama'u, wadda yake da hanyar samun bayanai ta dalilinta, sai Maimuna mai bincike akan Khadija da Sanusi. To wannan karan ma tamkar a shari'ar Khadija da Sanusi sun samu abubuwa masu ban al'ajabi, tausayi, sha'awa da mamaki, har sai da suka dinga jin ɗokin kamar fa dukkansu za su saka hannu a shari'ar Gwani, duk da babu wata kafa ko ƙofa ƙanƙanuwa da za ta iya kuɓutar da shi daga laifin kisan Azuka. Barista ya numfasa ya ce, "Gwani na da mugun taurin kai, baki ga wahalar da na sha ba kafin ya bani labarin ƙaddararsa." Cikin yanayin jimami Maimuna ta ce, "Na fahimci haka, gaskiya shauƙin labarin nasa ya maƙale min a wuya, na tabbata kuma kayi min ƙwangi cikin labarin da ka bani, kawai ka bani wayar na saurara da kaina mana." Barista ya kunna sautin na'urar da ya naɗi bayanai, suka fara saurara suna dariya, duk da jimami bai bar fuskokinsu ba. To mai sauraro, a nan ne za mu fara jin tarihin Gwani. Sunan mahaifina Adamu, sunan mahaifiyata Hajara, dukkansu marayu ta silar talauci da rashin kulawa. Mahaifina ɗan asalin wani ƙauye ne, ya taɓa ba mu labarin yadda ake tura yara maza zuwa karatun allo daga sun kai munzalin shekaru 4 zuwa 5. Wannan ce sunnar kowane gida a ƙauyensu, ba don niyyar yaran su tafi su dawo a matsayin mahaddatan Alƙur'ani ba, sai bisa niyyar su rage wa iyayensu nauyin ciyarwa da ya rataya a wuyansu. Iyaye mata ne ke ɗaukar nauyin abincin rana na kansu da 'ya'yansu, sannan na dare kuma a yi raba daidai da mai gida. Don haka duk lokacin da aka ce rani ya yi, to suna cin kwakwa a hannun fatara da yunwa, wadda jarumtan mutum ko iyawarsa ba ta ƙwatarsa face ba wa ciki haƙƙinsa ko ma ta wace hanyar. Wannan ne dalilin da ya sanya kowace mace ke ƙirƙirar dabarun ciyar da kai da kuma ciyar da 'ya'ya. Dabarun sun haɗar da halattattu ko haramtattu ko waɗanda suke lilo ba a shata musu layi ba. Kai yara almajiranci a siffar su nema karatu da niyyar a nesanta kai daga ciyar da su yana daga cikin matakin da ake ɗauka kan kowane yaro idan ya kasance namiji ne. Ko maza na jin daɗin kasancewarsu maza a ƙauyen babanmu ko ma ba sa so, yawancinsu dai ga irin ƙaddararsu nan, wanda mahaifina ma bai zama wani shafaffe da mai da wannan ƙaddarar za ta kasa faɗawa ba. Duk da dama ita ƙaddara ai ba ta zaɓi. Mahaifina na da shekaru 4 aka auna shi cikin yaran da za a tura zuwa karatu. A lokacin bai wuce yin tsarkin kashi da kansa ba, bare a yi magana haƙƙinsa ne ya nemo wa kansa abinci. A maimakon shekaru 18 na ƙa'idar sallama yaro idan ya kai matakin balaga, amma ƙauyenmu sun sunanta wa kansu mayar da shi zuwa shekaru 4 kacal. Mahaifina baya iya tuna yadda ya baro gida, ko da kuwa na iya siffanta daɗin iyaye ne, bare ya ce almajirancin ya fi wuya.
Abu ɗaya da yake iya tunawa shine lokacin da dukkan yaran suke sallama da iyayensu da zumma sai sun sauke Alkur'ani su dawo musu, shi da ya sani ya yi sallama da nasu iyayen da fuskar fatan Allah ya haɗa su a Dar Salamu. Ya yi shekaru 3 a hannun malaminsa suna yawon bin ƙauyuka da sunan neman karatu, amma da gaskiya za a faɗa tsagwaro, da ba a jingina yawon su ba da sunan neman karatu idan aka kwatanta shi da sauran hidindimunsu na yau da kullum, musamman a lokacin damina wadda suke shafe yini a gonan malam suna aiki ko kuma a gonakin da ya karɓi aikin ƙwadago ya tura su. A lokacin kaka kuma sai su koma 'yan bin gonaki suna yin kale suna tara wa malam, yayin da in lokacin bazara ya kuma zai kwashe su su shiga birane a ba su wuri da sunan almajirai, inda nan dai ya fi ƙauyen domin ba sa sammakon ficewa zuwa gona ko don kunyar idon masu masauki suna tashin asuba su yi karatu har zuwa ƙarfe 7. Ƙarfe 7 suke katse karatu su tafi bara, ƙarfe 9 su dawo wurin malam su koma wa karatun daga nan zuwa ƙarfe 11, sai kuma kowa ya bazama zuwa neman kuɗi har ƙarfe 4, sannan su dawo makaranta su zauna zuwa 5, shi ma ƙananan yaran ne ke sake zama, manyan suna can wurin neman kuɗinsu. Babu wanda ya sake bi ta kan mahaifina, suna can ƙauyensu suna shanya baki, suna jiran ya zo musu da sauka haɗe da kayan masarufi idan ya zama saurayi. Meye ya samu kuɗin ya kawo, babu wanda yake damuwa da ya sani, duk da kuwa suna da haƙƙin tarbiyya da ɗorawa bisa hanya ga iyalansu. Yayin da a shekaru 3 ko izifi 3 mahaifina bai haɗa ba, amma ya yi tseren gogewar da ɗan shekaru 15 ba zai iya ba ta ɓangaren aiki da tsayawa da ƙafafu. A cikin wannan shekarar Allah ya yi wa malamin da aka danƙa mahaifina a hannunsa rasuwa. Kafin rasuwarsa dama tuni ya danƙa mahaifina hannun wani takwaran aikinsa a wani ƙauye daban, mutumin da san ba shi da wata alaƙa da iyayen mahaifina, bai san garinsu ba balle sunayensu. To da aka kwana biyu shi ma ya kyautar da mahaifina ga wani takwaran nasa, wanda su kuma ba mutuwa ba ce ta raba su, abin da ya raba su shine faɗin duniya. Don ɗaya malamin ya yi gabas wanda aka ba kyautar mahaifina kuma ya yi kudu, kamar tun dama can sun shirya cewa ba za su sake haɗuwa ba bare a tuna makomar mahaifina. Wannan matakin ne kuma ya mayar da mahaifina marayan dole, mara jini, mara dangi shaƙiƙai, har tsawon lokacin da ya mallaki mahaifiyanmu kuma ya mallake mu. A lokacin da mahaifina ya cika shekaru 30 cif yana garauniya, a sannan ne ya samu damar tsayawa waje ɗaya bayan samun aikin tuƙin babban mota a wani shahararren kamfanin sarrafa fulawa. Shekara ɗaya bayan wannan ya sami dama auren mahaifiyanmu, ita ma wata maras galihu irinsa ce, ba don dalilin rashin dangi ba, sai don dalilin samun mugwayen dangi marasa zumunci da amana waɗanda ba za su iya riƙe ta ba. Bayan rasuwar mahaifinta, babata ta yi sabon aure, ita kuma kawunta ƙanin mahaifinta ya auno ta zuwa binni yin aikin aikatau, ta dinga yi babu ƙaƙƙautawa har ta wuce mizanin yadda suke aurar da 'ya'ya mata a ƙauyensu. Bai aurar da ita ba don kada ya toshe ƙofar kuɗin da take nemo masa, har sai da mahaifina ya bayyana ya ɗauki nauyinsa fiye da ƙima, kasancewar a lokacin yana kan ganiyar samun kuɗi, sannan kawun innanmu ya yadda ya aura masa ita. Suka tare a wani matsakaicin gida wanda baba ya sayi filinsu ya gina da kansa. Shekara na rufawa da auren iyayena, mahaifiyata ta haifi yayata wadda aka raɗa wa suna Atika. Shekaru 3 ne a tsakaninmu da ita, ni kuma tun kafin a haife ni aka tanadar min suna na Shukuran. Na leƙo wannan duniya mai cike da tagogi wadda a lokacin da nake kuka bayan na faɗo kanta babu wanda yi min bisharar cewa zan ci gaba da kuka a kanta har yau matanadi. Sai rarrashi na ake da bin hanyar da zan yi shiru, ana ta ƙoƙarin fahimtar da ni cewa wannan duniyar gidan daɗi ce, Saboda haka na bar kuka na yi farin ciki da dariya. Mahaifina da mahaifiyata tare da abokan arzikinsu duk suke gwada min wannan gatan, lokaci guda kuma suna cika min bakin na yi kama da mutane masu sa'a, tun daga kan ƙirar jiki mai kyau mai zati irin ta maza, kawo tsarin fuska mai muhibba mai tsari, haɗe da alamomin ilimi da hazaƙa. Da aka kwana biyu sai na fara gasgata su, domin bana neman komai na rasa, duk abin da na nema samu nake bisa kulawar mahaifiyata da ƙoƙarin mahaifina, wanda bai taɓa ɓoye kuɗi mun ci kaɗan don gobe su amfanar ba, bai taɓa bari mun yi kukan bai karɓi bashin da yake bi don mu yi shiru ko da na sakan guda ba ne. Gaskiya ko a cikin dubu samun mahaifi irin mahaifinmu guda sai an tona. Yana shan faɗin bashi da kowa sai mu, don haka dukkan damarsa tamu ce. To wannan dalili yasa na yadda cewa sa'a na biye da ni, ina kan cin ta iyayena kafin in yi girman da zan fara cin ta ƙashin kaina. Na ɗanɗani shekaru 9 a duniya ban san komai na daga azabar tagoginta ba, domin ni masu farin cikin aka buɗe mun. Na sha jin ana cewa mai fuskantar gwagwarmaya ya fi mai ci daga kwance basira, amma da alama an manto kuzanta wanda ya sami baiwa daga Allah. Ni mai basira ne irin wadda ake ganewa tun daga lokacin ƙuruciya, ba a fanni ɗaya ba, kusan kowane fanni in ya shigo sashi na yana samun gurbin zama. A lokacin da na shiga makaranta ta gaba da firamare ma basira ta bata canja ba, sai ma ƙara gogewa da ni. Na iya darasin lissafi, darasin Ingilishi, darasin ilimin halittu, darasin ilimin chemistry, darasin nazarin labarin ƙasa wanda ya koya mun sanin yadda duniya take a kimiyyance da nahiyoyi da taurari da sauran sassan duniya. Ina son faɗin sunayen manyan biranen yawancin ƙasashen duniya da na haddace. Misali, birnin Kabul a ƙasar Afghanistan a yankin Asiya, birnin Dakar a ƙasar Bangladesh, yankin Asiya, birnin Kinshasa a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, nahiyar Afirka, birnin Edinburgh a Scotland, yankin Turai. Ina da kyakkyawan fahimtar duk abin da aka faɗa yana samun guri mai kyau a kwanyata, duk abin da aka koya min sau ɗaya ba na buƙatar sai an maimaita, har ma abokaina kan yi min kirari da cewa mafi saurin fahimta. Na iya zane-zane, don haka a koyaushe ba na rabo da fensira aljihuna da ‘yan guntattakin takardu. Ina son wasannin wasa ƙwaƙwalwa, kuma ina da fasahar amsa yawancin wasa ƙwaƙwalwar da aka zo min da su. Waɗannan su ne baiwar nunawa da nake da ita, wadda a cikinta aka tsamo mai muni ko kuma mai haifan mun da na ƙasuwa iyakar tsawon rayuwata. Ina da zaƙewa da kuma nuna iyawa, ko ina na shiga ina nuna wannan fin ƙarfin. Ba ruwana da babba da yaro, in dai na fi shi ba na shakkan nuna na fi shi. Mahaifinmu ya sa mu a makaranta mai kyau domin yana da muradin mu zama wasu abin nunawa, kai zan iya cewa ma muradin da mahaifinmu ya ɗauka a kaina ko me na zama da ƙyar zan cika haƙƙin muradin. In za a sake wani kwatancen kuma ana iya cewa kamar ni ne zan haɗa karatun bokon da iyayena ba su yi ba in biya su da shi, sannan in kawo musu nasarar da ba su samu a karatun bokon ba, wato tawa da tasu. Wannan ya sanya na taso da muradai fal zuciya, wadda kuma nake jin ta hanyar ilimin boko kaɗai zan cika su. Kamar yadda iyakatawa fahimtar bisa kalaman da na tashi na tarar da su a gidanmu shine yanzu babu mai mutunci ko mai cin kowace irin nasara sai mai ilimin boko. Kwalliya kuma ta dinga biyan kuɗin sabulu tunda ina da kwanya, sannan ga tarbiyyar koyarwa mai kyau. Ashe duk muna tamu ne Allah na tasa, Dama kuma mummunar ƙaddara babu mai zaɓarta sai dai ta faɗo masa bagatatan. Haka ta faɗo wa rayuwar iyalan gidanmu tamkar faɗowar aradu. Wato mahaifinmu ne ya yi mummunan hatsari a hanyarsa ta zuwa kudu. Ɓargonsa ya shiga wani hali, duk da lokacin shekaru na 10 na Atika 13 ba lalle mu iya tantance yaya ake mutuwa ba, bare mu iya gane wanda ya shirya mata, amma dai koyaya rashin azancinmu yake a wannan lokacin, in mun kalli mahaifinmu duk muna ji a ranmu da ƙyar zai sake tashi. Ile kuwa mahaifinmu Allah ya karɓi ransa bayan ya yi wata 6 a kwanci, bayan kuma ya tattara komai da za a iya ɗagawa da sunan kadara a nuna, ko kuma a ce wani gata ne da za mu dogara da shi bayan babu shi. Hata da gidan da muke zaune sai da aka ɗaga aka sayar aka yi hidimar asibitinsa. Amma Allah bai sallada sauƙinsa kan ƙoƙarin mahaifiyata ba, ya karɓi abinsa yayin da muka fito rana tsamo-tsamo, ka fito rana tsamo-tsamo, ka fito rana tsamo.